Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu
Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuna tare sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shine shirin jikin zan kai tsaye a daidai wato wannan lokaci. Kun ga yadda shirin jaridan namu wato na wannan ranar Laraba wato ya zo muku a daidai wannan lokaci. A inda muka je hutun lokaci muka kuma dawo, kafin mu je muka ce wato bakon mu zai zo. To an zaka muna ba da haƙuri, bakon namu bai riga ya karaso ba, amma yana kan hanya. Daga ya karaso za mu shigo muku da shi, sannan kuma za mu tattauna akan wasu muhimman al'amura da suke faruwa wato a wannan ƙasa. Masu kallon mu, wato akwai labaran da yake muka kawo wanda kafin zuwan bakon namu za mu ɗan yi tsokaci a wato a kansu, wanda in muka koma kan abin da ya shafi wato firan da aka yi da wato tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai da wata kafar talabijin a nan birnin tare Abuja, wanda wannan hira nashi ya ja hankalin al'ummar Najeriya, an kuma ji irin batutuwan da suka faru a lokacin da wato ake wannan fira da shi. Ya ɗibo wato bayanai daki da daki, daki da daki, an kuma taɓa wato ɓangarori wato mabambanta. Amma babban abin da ya fi jan hankalin wato al'umman ƙasa shine cewar a lallai an hangi lokacin da shi tsohon gwamnan, wato shi a firan da aka yi tsohon gwamnan wato El-Rufai ke ta kumfan baki, wanda wasu suna kallo akan a matsayin wato yana ɗaya daga cikin wanda suka kawo ta wannan gwamnati, amma wato ya rasa wani madafa ko kuma kujerar ministan da aka bashi, wato Allah bai kaddara cewar za a yi gudanar da ita wannan mulki tare da shi ba. Na farko, a cikin firarrakin da aka yi da shi, ya yi zarge-zarge akan cewar har ya taɓo mai baiwa wato shugaban ƙasa shawara ɓangaren harkar tsaro, Malam wato Nuhu Ribadu, cewar a plan ɗinsu ko a plan ɗin shine cewar bayan wato shi shugaban ƙasa, wato bayan shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gama wa'adi na biyu 2031, wato Nuhu Ribadu shine wanda zai gaji wato Tinubu kenan a tsarin da suka yi. A yayin da shi kuma Malam Nuhu Ribadu wato ya maza maza ya gaya ma duniya cewar wannan magana da abokin shi ke ba haka yake ba, illa iyaka kawai wannan soki burutsu ne, wanda kuma shi a yanzu aikin da wato Tinubu ba shine babban abin da ya mai da hankali, ba magana abin da ya shafi Wato Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ba. To masu kallon, yanzu za mu je wani lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na waƙe tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ta sa'annin mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To muna ba da haƙuri duba da jinkiri na shigon bakonmu sakamakon wato dan larurar da ya tsaye shi an yanzu kuma mun shigo da bakon namu. Wannan ko bako ne illa wato sai Honorable Habib Gaju, mai shirya kan da kullum. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Barka da Lakoro.
Da fatan iso lafiya.
Salamu alaikum Jama'a.
Na'am. A to Honorable, duba da cewar zamu kalli a wato jaridunmu ne sun kawo labarai da dama, amma babban abin da ya fi jan hankalin mutane shine cewar labarin nan na turka-turkan ne fara a majalisa satin da ya gabata tsakanin wato Sanata Natasha da kuma wato shi shugaban majalisar tabai a Godswill Akpabio. Gashi kuma kwatsam labari ya bayyana cewa yanzu ta ma wato kwashe shi ta kai shi kotu, a yayin da take so kotu ta tirsasa shi sai ta sassa shi akan ya biya ta da wato naira wato biliyan 100 a matsayin wato bata mata suna da ya yi. Shin ya kake kallon wannan turka-turka?
To alhamdulillah, ka san ita siyasa tana da zurfi Kuma na gani duk wanda ya je majalisa ya kamata a ce ya san 'yancin shi wadda dokan Najeriya ta tanadar mishi. Dalili ko shine shi dan majalisa mai yin doka ne, kuma a yayin da yake yin dokan nan ya kamata a ce an ba shi dama da zai gabatar da ƙuduri ko canje-canje wadda yake gani ya kamata a yi, ko kuma a ba da shawara, kamar yadda ake cewa resolution. Ka gane ai, waɗancan ana ce musu bill, ana ce musu akwai amendment da dai sauransu wadda su 'yan majalisa suke yi. Wato shi dai shugaban majalisa Akpabio yana gani yana da matsala. Na farko, yana da matsala da rashin iya jagoranci. Ba wai shugabanci kaɗai ba, a shugabancin ma akwai abin da ake kira jagoranci. To Godswill Akpabio shi ne abin da ya kasa, kuma yana ganin cewa jam'iyyar da yake cikinta ita ce jam'iyya mai ƙarfi, mai yawan 'yan majalisu. Saboda haka yana gani zai yi abin da yake so, ya taka wadda yake so, ya yi abin da ya ga dama, ya tafi lafiya kalau. To wannan shine saɓanin sauran shugabannin majalisa waɗanda muka ga su suna ba da dama har ana turka-turka ko cece kuce, kuma daga baya a zo a zauna kuma a daidaita. Ka gane ai? To shi baya ba da haka ɗin. Daga wani abu kaɗan ɗan majalisa ya nuna a game da 'yancin shi ko a game da zaɓin shi da aka yi ya zo ya wakilci mutane, nan da nan sai ka gaji ya buga guduma shi na cewa a ya dakatar da wannan ɗan majalisa. Ka gane ai? Ya fara da Abdul Ningi, ya fara ya yi da Ndume, ya yi da Ireti Kingibe, ya yi da ita Natasha. Ka gane ai? Kuma ba ma abin takaici irin yadda yake kiran waɗannan matan 'yan majalisun da wani suna na ɓatanci.
A zauren majalisa.
A zauren majalisa. Ya taɓa ce mana tashi cewa nan majalisa ne, ba club ba ne, ba beer parlour ba ne, ba wurin shaye-shaye ba ne ko wurin da ake rawa. Idan tana so ta je can ta yi abinta. To kaga wannan ya ruguza mata mutuncinta, bai duba 'yancin da take da shi a matsayin shi na dan majalisa, na 'yar majalisa ba, wadda zaɓin shi aka yi daga mazaɓar shi, shi Godswill Akpabio daga Akwa Ibom, ita ma zaɓin ta aka yi daga Kogi, suka zo suka haɗu a majalisa, aka yi zaɓe, aka ce kai ka jagoranci majalisa. Yau idan majalisar ta zauna ta cire Godswill Akpabio, ya ce shi ma zai yi wani abu, aka ce an dakatar da shi, zai ji daɗi? Ko a ce mishi nan ba wurin ka bane, ka je ka wurin da ake shaye-shaye da rawa, zai ji daɗi? Kaga ba zai ji daɗi ba. Kowa ya kare mutuncin kanshi. Kuma ka ce sai ɗan majalisa ya zauna wurin da wannan a dokan majalisa babu wai sai ka zauna a zaman ka za ka yi magana. Kana iya magana a duk wurin da ka tsinci kanka. Kuma wannan da suke tsare-tsaren kujerun nan bai ma kamata ba ma a ce wai a rubuta sunanka dole sai ka zauna wurin, sai ka yi lokacin ne kake da damar yin magana ko wannan. No, ka gane yayi? Ya kamata a ce in dai ka zauna a wurin da yake da microphone, shi kenan magana ya kare. Ka gane yayi? Tunda kowa ya san kowa, kowa ya san wannan. Kuma shi shugaban majalisa yana da Sunayen 'yan majalisar shi gaba ɗaya. Ka gane ai? So ba lalle ba ne ka dinka takura don ka wannan. Kuma ta yi korafi cewa a duk lokacin da take so ta yi magana, ba za a batta ta yi magana ba.
To me dalili?
Dalili shine abin da za ta faɗa, watakila yana ganin tunda ba 'yar jam'iyyar su bace, zai saba ma muradin. Ka gane ai? Kamar yadda ya ma Hajiya Ireti Kingibe, wadda take wakiltar Abuja, ita ma ya taɓa irin mata irin wannan gatsalin, ka gane ai? So duka irin waɗannan abubuwan bai kamata a ce yana faruwa a cikin majalisa ba. Shi yasa na ce babu jagoranci a wurin Akpabio a cikin majalisa. Kuma mun ga yadda aka yi wani ɗan turka-turka lokacin tantance 'yan ministoci. Mun ga irin maganganun da yake faɗa, kowa zai ga wannan ɗin shi, Saƙon shi a email ɗin shi, ko kuma a cikin addu'ar da ya yi, kaga da a cikin addu'a, wato kamar an ba da sadaka ne a matsayin na goro, ka gane ai?
Saƙon shi. To honorable,
So ita Natasha ta ɗauki da ta tsaya tana faɗa a cikin majalisa akan an bata wurin zama, an bata mata, ana kiranta da sunaye da yawa, ka gane ai? Kuma a matsayinta na mace ma, ka gane ai? So dalilin da yasa ta ɗauki wannan magana ta kai kotu, kotu ta shiga tsakaninsu, ka gane ai? Ya san iya wannan ɗin shi na shugaban majalisa da jagoranci, tunda bai sani ba, ka gane ai? Kuma gaskiya ya bata mata suna. Duk 'yan Najeriya sun san wannan maganar, duk da wasu ba su yadda ba, wasu sun yadda. To issue din shine ya bata mata suna, kuma duk wanda ka bata ma suna a under fundamental human right, wato 'yancin dan adam wadda dokar Najeriya ta tanadar, yana da 'yanci ya je kotu a bi mishi kadun shi. An bata masa suna, a biya shi. Ni zan bata shawara ma ta ma ƙara kuɗin ma, don abin da ta saka ma ya yi kaɗan, so da gobe ba zai ƙara yin
abin da ya yi ba.
Abin da yake yi ba.
Na'am, to honorable, idan muka koma wato jihar Kaduna, a shekaran jiya akwai wata kafar talabijin ta gudanar da wato shiri na kai tsaye tare da tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i, a yayin da wato ya kwashe wasan sa'anni wato yana bayani akan tun bayan nasarar cin zaɓen shugaban Bola Ahmed Tinubu da maganan naɗa shi minista da kuma fasawa da aka yi a bisa wasu dalilai, har kuma wato saɓani, rashin fahimta da ya faru tsakanin shi da gwamnan jihar Kaduna, wato Uba Sani, har kuma ma maganan mai ba shugaban ƙasar shawarar ɓangaren harkar tsaro ya shigo da shi ciki, wato Malam Nuhu Ribadu. Ban sani ba ko ka kalli wannan tattaunawa ko kuma ka bibiyi wannan tattaunawa. Yaya kake kallon wannan turka-turka da kumfan baki da El-Rufai yake?
Na kalla, wato a wani kamfanin gidan jarida wadda ake kira Arise, da Charles Anagu ne ya yi wannan interview, hira da shi. Wato ina ganin El-Rufa'i yana ko yana da mantuwa ne, ko kuma ya samu ɗimuwa ne, ko kuma ya samu abin da ake kira ko damuwa, frustration, akan yadda aka ajiye shi gefe guda ko aka zuba shi a kwandon shara a jam'iyyar shi, wadda yake ta kuri a cikin maganan shi yana cewa yana ɗaya daga cikin mutum 38 da suka sa hannu aka kafa jam'iyyar APC, aka kai sunayensu INEC, aka kafa jam'iyyar APC.
Lokacin maja kenan.
Lokacin maja, don ya ce shi daga CPC ne. Now sai ka zauna ka duba jam'iyyar APC, Buba Galadima a cikin trustee na APC tun daga maganar maja, Yana cikin mutum na uku. Su ne trustees na farko na jam'iyyar APC, shi Injiniya Buba Galadima fa. Sa'an nan kuma shi ne mutum na huɗu a cikin jerin sunayen da suka amince a yi ma jam'iyyar APC rijista, kuma shi ne kan gaba a wurin kai waɗannan sunaye hukumar zaɓe ta ba da dama a yi ma waɗannan jam'iyyu da suka yi haɗaka rijista, kowace jam'iyya da wakilin shi. Kuma idan wannan El-Rufa'i bai manta ba, shi daga CPC ne, Buba Galadima daga CPC ne, amma mun ga abin da jam'iyyar APC ta yi ma Buba Galadima, mun ga abin da General Muhammadu Buhari ya yi ma Buba Galadima har ƙarshen mulkin shi, wadda sai da ta kai ta kawo Buba Galadima ya ja daga, ya janye waɗansu mutane daga cikin jam'iyyar waɗanda aka ci musu mutunci, ka gane yayi, ya kafa RAPC, Reform APC, ka gane yayi, don a samu a yi gyara a cikin wannan jam'iyya, ka gane yayi. Shi El Rufa'i yana ɗaya daga cikin wadda ya rinka kushe Buba Galadima, yana wannan ɗin shi, ka gane ai, yana ta soka mishi baƙaƙen maganganu. To abinda Bature yake cewa, "What goes around comes around," ka gane ai. To yau ta faɗo akan El Rufa'i. Ya je wurin jam'iyyar APC, ya je wurin jam'iyyar ya suke ce mata, SDP, ka gane ai, ya je wurin waɗansu jam'iyyu kuma ƙananan jam'iyyu, ya zagaya wurin shugabanni kamar yadda ya faɗa, ya je wurin Oyegu, ya je wurin Abdullahi Adamu, ya je wurin wane ne, ya je wurin wane ne, ya je wurin wane ne, ya dinga lissafawa a wannan hirar. To ya je a kan menene? Jam'iyyar APC ta kira, tun da take bata taɓa kiran wannan taro da ake kira caucus meeting ba, wato manya-manyan Shugabanni waɗanda suke da jagoranci da iko, ka gane ai, a jam'iyyar, Masu ruwa da tsaki, masu faɗa aji, ka gane ai, su ne abin da ake kira caucus.
shugabannin jam'iyya. A jam'iyyance.
Ka fahimta ai. To El Rufa'i a wannan hirar ya ce bai zai je ba saboda ba a bashi notice ba ko ba a gayyace shi ba. To me yake faɗa? Ya ce a fitar da 'yan majalisa ko jami'an tsaro a wurin tantance shi, Tinubu ne baya so a tantance shi. To Tinubu baya so a tantance shi ya ba da sunan shi? Kuma da aka ƙi tantance shi, still ya ce Rufa'in ya kawo mutum. Ka gane ai? Kuma ya ce shi ba ɗan siyasa ba ne, shi he is from private sector, shekara da shekaru, shekara 30 da nawa yana private sector, yana ta harkokin shi, ba ruwan shi da siyasa. Buhari ya matsa mishi sai ya yi takarar gwamnan Kaduna. So ba 'yan Kaduna ne suka zaɓi El Rufa'i ya zama musu gwamna ba. A hirar shi cewa ke Buhari ne ya sa shi ya zama ɗan takara kuma aka zaɓe shi. Ka gane ai? So Buhari ya yi mulkin Kaduna, ba 'yan Kaduna ya yi ma mulki ba. Kamar mu zaɓi liman ne ya zo ya ba mu sallah, sai ya ce in lokacin sallah ya sai ya ƙi zuwa, ya rinka dai wani abubuwan shi, ya yi latti. In ka ce mishi me ya faru, sai ce, "Kai, ni fa limancin nan fa matsa min kuka yi, in ba don lakoro ba ma ni ba zan to lakoro kake ba mu sallah? In dai don lakoro ne, daga yau ka daina ba mu sallah." Ko ka ta kore mu je mu ɗauko ya zo ya ba mu sallah. Ba shi kenan ba? To El Rufa'i, ka zo kana ta fushi, kana ta maganganu, ka manta yadda ka ci mutuncin mutane a Najeriya da jihar ka ta Kaduna.
Manta duka abubuwan da ake faɗa a kanka da irin sunayen da ake baka, su sai mai rusau, sai wane ne, kai ba a taɓa danganta ka a wurin da alheri yake ba. Sa'an nan ka duba yadda ya ci mutuncin Jonathan, ya ci mutuncin, ya suke ce mishi, Umaru Musa Yar'Adua, har ma yake cewa duk wanda ya ja da shi sai ya mutu. Ka gane ai? To yanzu shi me yake so ya gaya al'umman Najeriya? Ka gane ai? Na yanzu an zaɓi Uba Sani, yana so baya so, shi ya kawo shi ba shi ya kawo shi ba, kamar yadda ya ce Buhari ya tirsasa mishi, dama ba shi ne dan takara ba, Shehu Sani ne dan takara, aka murɗe Shehu Sani. Kuma 'yan majalisa sun yi panel of inquiry, sun samu 'yan Rufa'i da laifuffuka, sun ce kada a ƙara bashi mukami na gwamnati ko kuma ya yi takara a wannan na wannan har zuwa tsawon shekaru 20 da wani abu. Suka je kotu suka janye wannan, suka samu court order, sa'an nan ya samu damar yin takara. Shi duk ya manta irin laifuffukan da ya yi ma Najeriya da 'yan Najeriya, har yana cewa wai shi fa wai yana cikin siyasa ne saboda al'umma. Ka gane ai? Saboda kishin al'umma. Ka fahimta ai? To kana da kishin al'umma kuma ka zo kana faɗa akan ba baka minista ba?
Amma ba ka ganin kila a mai ba kamar yana kallon ba a mai ba kyauta mai ba, ana kallon yana ɗaya daga cikin gwamnonin da suka tsaya suka tsayu ba dare ba rana, suka mika lokacinsu akan wato nasaran Asiwaju Bola Tinubu.
Wa ya sa shi? Ya yi gaban kanshi. Ka gane ai? 'Yan Najeriya ko 'yan jam'iyyar APC suna son Tinubu, ba sa son Tinubu, ya tsaya ya kafa ya tsare ya yi kutu-kutu, babu wadda bai zaga ba a Najeriya. A wannan ɗin fa yake cewa ko 'yan arewa suna so ko ba sa so, ko 'yan Najeriya suna so ko ba sa so, sai Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Har yake cewa ana maganar dattawan arewa, waye dattijo? Shi ma dattijo ne. Ka gane ai? So yau rishe ya juye da mujiya, yana so ya gaya mana shi ya suke ce mishi ne, shi mutum ne wanda yake da kishin al'umma. Kana da kishin al'umma ka je ka rushe al'umma gidajensu? Kana da kishin al'umma ka kori ma'aikata babu dalili babu wannan? Daga baya kuma aka zo aka kafa kwamitin bincike, aka gane son zuciya ka yi a wurin koran waɗannan ma'aikata. Ka ɗauki 'ya'yanka ka kai gwamnatin makarantun gwamnati don ka kori ma'aikata, ka kori iya wadda kake so don kar ka ba su albashi. Daga baya ka ɗauki 'ya'yanka ka mai da su ƙasar waje. Wannan ba yaudara ba ne? Wannan kishin al'umma ne? A ina kishin al'umma ya ce haka? Ka dawo ka duba irin mutanen da suka rasa rayukansu, ka dawo ka duba kuɗin makarantu, manyan makarantu wadda ya tsula musu kuɗi, ka duba yadda ya yi da likitoci da 'yan nas, ka duba yadda ya yi rikici da 'yan lebo da 'yan wannan ɗin wutar lantarki. Kuma wai har abin haushi ma da yake magana, wai shi an mishi ma alkawarin wai ministan wutar lantarki saboda shi yana da kwarewa a wannan A ɓangaren wutar lantarki.
ɓangare.
So kaga already ya riga ya faɗi abin da yake cikin zuciyar shi. Ka gane yayi? Saboda duk idan za a baka, aka sa sunanka, sai an tantance ka ne, za a gane cewa ina ne kake da kwarewa.
ina ne kake da
Ka gane yayi? Wurin da baka da kwarewa sai a samu wani wanda ya fi kwarewa a sa a wurin. To amma duk da ba tsari ne na jam'iyyar APC ba, ka gane ai, da ita dama kullum a rikita rikita take, shi yasa al'amuranta baya tafiya daidai.
Wato honorable, har ila da a cikin wato tattaunan nashi akwai gurin da ya kama sunayen mutum biyu, Uba Sani da wato shi Nuhu Ribadu kenan, mai ba shi ƙasar sha ɓangaren harkar tsaro, ke cewa lalle a da su wato aminansa ne, amma a yanzu Wato kamar ya jingine wannan abota kenan. Kana kallon dukkanin wannan turka-turkan, kana ganin wato abin da ke damu El Rufa'i ne ya bayyana shi a zuciya, ko ya kake kallon wannan kalami na shi?
Eto, wato ni zan duba kalaman shi a kaman matsayin kyashi. Bari in fara da Nuhu Ribadu. Nuhu Ribadu da shi El Rufa'i da su Nuhu Ribadu, su ya suke ce min Sunusi Lamido Sunusi, lokaci yana wannan gwamna na Central Bank ko kafin ya zama gwamna na Central Bank, suna da kyakkyawan alaka da dangantaka da su Uba Sani da dai sauransu, dukkansu aminai ne. Ka gane ai? Kuma shi Nuhu Ribadu ya kasance aminin El Rufa'i na kusa. Lokacin da duk matsalar da El Rufa'i ya shiga a lokacin da Nuhu Ribadu yake chairman na EFCC, ya yi ƙoƙari ya nuna mishi yadda rayuwa take da yadda wannan yake a cikin amincinsu. Lokacin da gwamnatin Umaru Musa ya nemi cin mutuncin Umaru Musa Yar'adua, ya yi waɗannan zage-zage, ya gudu ya tafi ƙasar waje. Kamar yadda ya gama wannan interview ɗin, ya tafi ƙasan Egypt, kuma ya ce daga can zai wuce umara. To lokacin gwamnatin Umaru Musa Yar'adua ma haka ya gudu. Yassa ba ta da lafiya, Nuhu Ribadu shine ya yi hidimanta. Da ta rasu, shi ya je har Ingila ya ɗauko gawarta, ya kawo, aka mata sutura, aka binne ta. Nuhu Ribadu shi ya zauna yake karɓan ta'aziyya. El Rufa'i na gudun hijira. Aka zo ɗan shi ya zo ya sake mutuwa, Nuhu Ribadu ya je sake ɗauko gawar, ya zo ya mata, aka mata sutura, shi yake karɓan ta'aziyya. El Rufa'i na gudun hijira. Akwai aminci da ya wuce wannan?
To wannan ba za mu ɗan ji hutun
Wannan shine amana da amininka zai iya ya maka, kuma idan baka saka mishi da alheri ba, ba za ka bi shi da maganganu ba. Wurin da suka samu saɓani, El Rufa'i ya gaya mishi cewa zai yi takarar, Nuhu Ribadu ya gaya mishi cewa zai yi takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Action Congress. Tun daga lokacin El Rufa'i ya shiga gaba da shi. Uba Sani a 1999 shi mai ba ma Obasanjo shawara ne. A wannan lokacin El Rufa'i baya cikin gwamnati. Dalilin su Uba Sani da suke su Uba Sani suke jan shi da Nuhu Ribadun suke jan shi cikin al'amuran gwamnati. A nan ne ya samu ya samu
lokaci in muka dawo sai ka wato ɗorata masu kallon mu. Yanzu za mu ɗan ji lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai ɗora. Za ku kuma buɗe layi domin ku shiga ku tofa a lokacin bakin ku. Da mu na dawowa. Tujan masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma ga nan buɗe layi, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku, tambaya ko kuma ƙarin haske ko kuna makamanci haka a tattaunawar da muke da bako. Honorable, barkamu da dawowa.
Barkamu dai.
To kafin mu fara samun kira mai farko, wato kamu ji hukuntun daga lokaci, wato kana magana akan Nuhu Ribadu da kuma Malam Nasiru Ahmad Rufai.
Halaccin da suka mishi, ka gane ai, da yadda suka taimaka har ya samu ya shiga gwamnatin. Dalilin su ne aka yi wani taro a Ingila na yadda za a yi amfani da Waɗannan kadarorin gwamnati waɗanda ba sa kawo ma gwamnati riba, ana iya a sai da hannun jarinsu don su samu waɗanda zai gudanar da su da waye da waye. A nan ne Atiku Abubakar ya tsinci El-Rufa'i, dalilin su Uba Sani da Nuhu Ribadu suka ya ce mishi, "Ka dawo Najeriya, za ka yi amfani." Ka gane yayi? Kuma aka ba shi wannan mukami na privatization, DG privatization. Ka gane ai? So dalilin su Uba Sani ne. Shi ba dan siyasa ba ne, su Uba Sani ne 'yan siyasa.
Su ne Asalin 'yan siyasa. To ga wani mai kira, Ga wani mai kira na farko.
Ka gane ai? So yau kuma ya zo ya ce
Da muke tare?
Aminan shi sun ci amanan shi, shi ya ci amanan aminan shi.
Na'am, SMB, kwana da yawa, ya ƙoƙari? Hello, kana tare da mu, SMB? To da wato bisa ga dukkanin alamu akwai dan matsala ko tutsu ga na'ura, sai ka ƙara kiran mu. Honorable, muna tare da kai.
Kamar layin shi na okay.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Barka ku da asuba, kuna magana da Alhaji Lawal Abubakar Bodinga.
Alhaji Lawan Abubakar Bodinga, barka da wannan lokaci.
Ai barka ka difa.
Ya ƙoƙari, ya Sokoto?
To na Sokoto lafiya lau, muna nan dai cikin hamar rashin tsaro har yanzu, a dai taimaka da addu'a.
To je a yau dai har yanzu.
Yau kan irin Zamfara, bisa da sauransu.
Na'am.
Lalle. Zan yi bayani akan, zan ɗauki jaridar da ka tsokani akan sun ce baraka APC na manyan shugabannin ta taron da suke yi a babban birnin tarayya Abuja. To wannan taron je Allah ya sa a yi lafiya a kare lafiya. Muna musu wannan fatan.
Amin.
Amma dunke barakar zaɓe ba tana Abuja ba ne, tana cikin ruhunonin Najeriya na milkin da aka wa talakawa. Wannan shine suka ko su yi ƙoƙari su ɗinke wannan barakar ta sulhu da talakawan Najeriya ko gyara musu milki da yadda suka milki. Ma'ana shine wanda duk ya sa hannu ne cikin wuta ya ji zagin kace ya sa gobe zai koma sa. To mulkin APC ai kowane ɗan Najeriya ya ɗanɗana ya jiya, yan suga ta ya jiya, yan makaci na ya jiya. Saboda haka ni a gani na ba can Abuja aka ɗinke baraka APC ba. Runonin zaɓe da ƙuri'u kan waɗa ɗaya bayan ɗaya a ƙirga a wata sakamakon zaɓe, nan ne aka ɗinke baraka, nan da aka ɗinke baraka APC. Don akwai aiki ƙasa babba, akwai aiki ƙasa babba wallahi mai yawa tattare gare su, ba ko ɗan ƙarami ba. Don ka shiga talaka su ji korayen da talaka ka yi. Sannan jaridar da ta yi bayani akan bacewar tiriliyan 30 babban bankin CBN na Najeriya. To wannan kuma sai a tambayi talaka Najeriya don su a yan yaso sun kuɗin Najeriya. Sai a biɗin likitoci a buɗe rigunonin su a jibi a wajen su ana ganin tiriliyan 30 ga jikinsu. Don kowane talakan Najeriya kana ganin a wanza sai kamar fulogon rota na mota CB hala ko CBN ko adana ko CB, a dubi jikinsu a gani su da cewa waɗannan kuɗin talaka a Najeriya. A rabu da babban, a rabu da gwamnan CBN na Najeriya.
Kuɗin gaba.
Magana ta uku kuma magana Fabio.
Ba mu da lokaci, ba mu da lokaci.
Babu lokaci. To masha Allah. Ubangiji Allah shi cece mu, shi gyara mana ƙasar ga.
Amin.
Ya ƙara ba ku haɗin kai na ƙara ƙwarƙwaro surutocin da ka damu talaka a Najeriya domin waɗa musu ko suna gyara. Don ku yan jarida kuma kuna da alhakin ɗaukar lodi na sanar da mutane abubuwan da na dace da wanda ba su dace ba. Don kun sani kuwa kusa ga talaka su ko zuwa kusa ga kuɗi.
To muna godiya.
Na gode, ku zama laya.
Ba lokaci, muna godiya. To ga kuma mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Yawa Lukoro, kana tare da SMB daga jihar Lagos. Honorable Gado, barka da ƙoƙari, Allah ya saka da alheri da gudunmawa Wayar da kan al'umma da ake yi.
Barka SMB, muna tare da kai, muna tare da kai. Na'am.
A Ubangiji Allah ya yi da nufi. A gurguje bari in yi tsokaci musamman kan wannan dambarwa tsakanin shi shugaban majalisa da kuma wasu daga cikin zababbun sanatoci. To, magana ta gaskiya, idan ka kalli kunshin tsarin yadda ake gudanar da al'amura, za ka ce abinda honorable ya faɗa akwai ƙanshin gaskiya a ciki, domin tun daga 1999 kawo yau za ka ga a kamun ludayin gudanarwa na shugabannin majalisa ɗin da ake yi.
Ya sha bamban da irin wanda muke gani yanzu, magana ta gaskiya. Kuma haƙƙi ne a wuyan mutum 109 ɗin nan. Kada mutum ɗaya don biyan buƙatar kai ko kuma biyan buƙatar wasu masu iko ya dinga yi wa al'amura karan tsaye. Yadda yake zaɓaɓɓe haka suke zaɓaɓɓu. Mun yarda cewar akwai ƙa'idodi na gudanarwa a cikin majalisa, amma mu kalli al'amuran da suke faruwa da irin yadda yake gudanar da al'amura, za ka ga akwai wato haƙƙin da nake magana. Dole ne fa duk ikon shugabancinka, dole akwai yadda za a jawo hankalinka a matsayin wanda kake shugabanta, kaza ba daidai bane, kaza karkai. Idan akwai irin wannan sanity din a tsakanin su, ba za a ji rigima ba tsakanin shi da Tingide, ba za a ji rigima ba tsakanin shi da Natasha, ba za su ɗan majalisar yanzu kamar sun zama cewar sun ba da kai ne bori ya hau. Domin me? Domin suna jin tsoron dakatarwa, suna jin tsoron tuhuma. To me in ba haka ba, me zai sa ana iya ganin cewar duk abin da wannan dattijo yake gabatarwa a majalisa shine daidai? Yanzu ta maka shi kotu, duk da cewar akwai kyakkyawan zaton cewar za a nemi su yi maslaha a waje, za a nemi ta janye tsara, domin adama duk ka'ida akwai wanda za su gaya maka ji, akwai wanda, amma me yasa shi za a bar shi ya ci gaba da kama karya da kuma irin wannan a hawan kawara a cikin majalisa? Kuma ana maganar cewar majalisa ba gurin wasa ba ne, majalisa ba gurin entertainment ba ne, majalisa ba gurin content creating ba ne. To amma shi ai abubuwan da yake yi, ai ya kamata su sa mishi ayar tambaya. Shin a majalisa ba ta iya ɗora shi akan layi cewar gaskiya shugabanmu kaza fa ba daidai ba ne, ka gyara, ke kuma kin yi kuskure ko kuma ku kun yi kuskure? Amma a yi ta komai aka zo kawai sai ake ana goyon bayan shi, ana saboda shugabanmu ne.
To SMB, muna godiya, ba lokaci, muna godiya, ba lokaci.
Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ya kamata su kalli lamarin, su kalli ƙasar, su yi abin da ya dace. Wannan shine magana ta gaskiya kawai.
To muna godiya SMB. Muna godiya. To ga wani mai kira na karke. Da muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa da muke tare?
Da kwanan ku.
Lafiya lau, je ka kai tsaye, ba mu da lokaci.
Na?
Je ka kai tsaye, ba mu da lokaci.
Ba ka page, je page.
Da muke tare?
Sunana Muhammadu.
Daga ina?
Ina kira daga Abuja.
Na'am, to muna tare da kai.
Ina son yi magana da bakonku ne wanda yake Uba Sani da Nuhu Ribadu suka kawo El-Rufai. Wannan zancen ba haka take ba.
Na'am.
Yes.
Ya tsarin yake?
Wannan ba haka ba. Lokacin da Abacha ya rasu, sannan ya karɓi mulki. Shi El-Rufai yana tare da Abdulsalam ne.
Na'am.
Su ne suke binciken kaddarori na mutane, aka ba shi tax har aka zo aka kawo Obasanjo.
Na'am.
Obasanjo ce mishi da ci gaba da aiwatar da wannan ayyukan. Wannan kayayyakin da 'yan siyasan sojoji suka karɓa shine El-Rufai suke bi suke tantancewa. Ba wai Nuhu Ribadu ne ya kawo shi ba, ba kuma Uba Sani bane ya kawo shi.
Na'am, to bakon
Shi da aka sa shi kwamiti a ƙarƙashin waye? Atiku Abubakar. Atiku Abubakar da ya ga aikin da ya yi kyau shine aka ɗauke shi aka bashi FCT minister. Ya zai zo in suna magana na 'yan siyasa, su je su binciki abubuwa kafin su yi magana. Ba ɓacin mutum muke so a yi ba. Arewa ne, in ya ɓace shi me zai ɗauka amfanin shi?
Na'am, to zai maka bayani zuwa anjima.
Ni dai iya abin da dan gaya mishi, ya san abin da zai faɗa, ya tabbatar gaskiya, domin hukuncin Ubangiji yana nan gaba, ba na duniya ba.
To muna godiya, muna godiya. To Honorable, kaji kiraye-kirayen waya ɗaya bayan ɗaya sun kira, amma kuma wannan na karken kamar yana magana kan cewar maganganun da kai akan wato su ba Sani da Ribadu suka kawo El-Rufa'i, maganan nan ko da ke ka jama'a abin da ya ce.
Wato kasan ya ake cewa idan kana son mutum ba za ka ga laifin shi ba.
so Hana ganin laifi.
Yawa, ai ba ni na ce su aminan shi bane. Shi El-Rufa'i da bakin shi ya ce da aminan shi ne, amma yanzu maƙiyan shi ne. Ai akwai waƙar Bob Marley ma da ya saka, "Your best friend will be your worst enemy." A lokacin da aka ƙi tantance shi, yana danganta wannan da Malam Nuhu Ribadu ne. Ka gane yayi, masoyinka zai iya zama maƙiyinka na har abada, maƙiyinka zai iya zama masoyinka na har abada. Yanzu na gane su waye abokanai na na gaskiya ko aminai na na gaskiya. Ai da El-Rufai da Uba Sani da Nuhu Ribadu yake, ka gane ai. So wannan ba wani abu ba ne. Sa'annan kuma idan ya yi serving a cikin kwamiti na asset recovery, ka gane ai, taro ne aka je ai lokacin da su Obasanjo suka karɓi mulki. Kuma shi ya suke ce mishi, Uba Sani, shi mai ba ma shugaban kasa shawara ne.
A wannan lokaci.
Olusegun Obasanjo, ka gane ai, saboda abokantakarsu da amintakarsu, ai shi ba ma memba ne na jam'iyya ba, ka gane ai. Sa'an nan kuma bai ba da wata gudunmowa a siyasa ba, shi ba dan siyasa ba ne, ka gane ai. So dalilin waɗannan tarukan da su Obasanjo da Atiku da masu ba su shawara, ai ba Uba Sani ne kaɗai mai ba ma wannan shawara akan tattalin wannan ba, akan sai da kadarorin Najeriya, privatization. Ai akwai su Bukola Saraki, ka gane ai, akwai su Akinjide, akwai su Malam Modibo, ka gane ai, wanda ya yi ministan Abuja. Akwai su da yawa, ka gane ai. So shi idan Allah, kowa da sanadi da sababi da yake zama wani abu, ka gane ai. So me El-Rufai zai kare ni? Me ni ban ɗauki El-Rufai ma wani abun magana ba, in ba ma dan jarida ta ɗauko magana shi ba. A Najeriya ma menene El-Rufai, wane ne El-Rufai? Mutumin da bai da kima, bai da daraja a idon kowa, mutumin da zai ci amanan aminan shi, ya fito ya gaya mu duniya duka yanzu sun zama makiyan shi. Kai, wannan abun da za a tsaya ma har ana mishi wani wannan ba ne. Mu muna jin tsoron Allah ba, ba mu jin tsoron Allah ba, ka gane ai. Amma shi El-Rufa'in yana jin tsoron Allah? Shi ne ayat tambaya. Yana jin tsoron Allah? In yana jin tsoron Allah, zai yi abin da ya yi? Kuma idan yana jin tsoron Allah, ba Allah yake ba da shugabanci ba? Don Allah bai bashi minista ba, kawai sai ya je ya rinka cewa wani ne ya hana ni, wani ne ya hana ni.
Maganin zancen da yake ba wa iyaka da minista ne bai samu ba, ya ce ita APC da suka kafa kamar ta sauka daga kan layi, ma'ana yana kira da ta dawo kan layi.
Shi ne abin da shi wanda ya kira daga Sokoto, Bodinga, ka gane ai, maganar da yake shine magana ce ta gaskiya, magana ce da za mu duba, ka gane ai. Mu 'yan Najeriya muke kada ƙuri'a, muke yin zaɓe. Idan ɗinke ɓaraka ne, a ɗinke ɓarakar zaɓe, ka gane ai. Jam'iyyar APC, barin baka wani misali da abin da ya faru a jam'iyyar PDP a lokacin da aka fara kira caucus meeting na farko a jam'iyyar PDP. Da za a sake kira, Obasanjo a lokacin ne ya ce, "Kai, ku fa ba ku 'yan Najeriya suka zaɓa shugaban ƙasar Najeriya ba, ni 'yan Najeriya suka zaɓa, kuma hakkin 'yan Najeriya yana wuyana, kuma ko na mutu ko ina da rai, ni za a tuhumi mulki na, ba mulkin caucus ba." Ka gane ai, ba mulkin ba APC ko PDP, ba PDP za a kai kotu ko a tuhume ta ba, ka gane ai, ni za a tuhuma. Saboda haka ku banni, ni ne shugaban wannan jam'iyya, ni ne leader na wannan jam'iyya. A haka ne aka samu leadership na waɗannan ka gane ai, na kowanne. In kai gwamna ne, kai ne shugaban jam'iyyar, waye jagoran jam'iyya, saboda babu wanda zai tambayi national chairman na jam'iyya ko national secretary na jam'iyya cewa shugaban ƙasa yayi kaza, yayi kaza, a kai jam'iyya a kotu saboda shugaban ƙasa bai yi shugabanci ba ko bai yi abin da mutanen Najeriya da suka zaɓe shi ba, ka gane ai. A nan ne aka samu wannan shugabancin. So abin da Bodinga yake faɗa gaskiya ne, ka gane ai. Shugabanni muka zaɓa, ka gane ai, a ƙarƙashin tutar jam'iyya. Amma idan aka zo yin zaɓe, sai a ce ba mutum ake zaɓa ba, jam'iyya ake zaɓa. Amma mutum shi yake shugabanci. Idan aka samu matsala, wa ake tuhuma?
Ake tuhuma in yayi mulki ba daidai ba. Ka gane ai? Yanzu misali, mun zaɓi Buhari. Buhari ya ɓata shekara 8, ba abin da ya tsinana mana. An zo Tinubu, yau shugaban ƙasa Tinubu, ga irin halin da Najeriya take ciki. So mu duba shugabannin da muka zaɓa, mu san abin da muke yi. Jam'iyya ta gaya ma shugaba cewa 'yan Najeriya suka zaɓe ka, ba mu ne kaɗai a nan muka zaɓe ka ba. Ka gane ai? Akwai hakkin 'yan Najeriya, mu ma 'yan Najeriya ne. Ka gane? Saboda haka dole a samu abin da ake kira check and balances a cikin jam'iyyar. Shi yasa ake cewa rikicin cikin gida idan yayi yawa, shi yake kada jam'iyya a zaɓe. Mene, suwaye suke kada jam'iyya? 'Yan Najeriya da suke zaɓa, wato mutanen da ake kira electorate. Kuma waɗanda suke da ƙuri'a su suka fi kowa 'yanci a cikin a demokradiyya.
To, honorable, muna godiya.
So Saboda haka abinda SMB ya faɗa shi ma a kan hanya take.
lokaci
Akpabio ya san wannan ɗin shi, ba wai kada ya rena 'yan uwan shi 'yan majalisu, saboda dukkan su zaɓin su aka yi kamar yadda aka zaɓe shi.
Honorable, muna godiya da fatan yin da ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya. To, masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka wannan shirin namu na shirin jirgin wannan rana. A madadin bakon namu, wato Honorable Habib Gaju, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sannan kuma dan siyasa, sai kuma inda suka sa da mu da ku duka, a madadin su, ni Yusuf Shehu Kurin Jami'ar ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, a huta lafiya.